A ranar Larabar da ta gabata ne 28 ga watan Mayun 2024, tsohuwar jarumar Kannywood Laila Labarina kuma matar tsohon ɗan ƙwallon Najeriya suka yi hatsari tare da mijin nata Tijjani Babangida da kuma ƙaninsa Ibrahim Babangida tare da ɗansu. Sai dai bayan yin wannan hatsari nasu ne an garzaya da su zuwa asibiti, inda a take aka tabbatar da rasuwar ƙanin tsohon ɗan ƙwallon Najeriya Tijjani Babangida, wanda shi ma tsohon ɗan ƙwallon Super Eagles ɗin ne Ibrahim Babangida, wanda Allah ya masa rasuwa. Bayan faruwar haka, shi ma ɗan gidan tsohuwar jarumar ta Kannywood wato Laila Labarina mai suna Fadil, shi ma sai Allah ya ɗauki abinsa. Ana cikin haka ne sai kafafen sada zumunta ya ruɗe da rasuwar tsohuwar jarumar ta Kannywood wato Laila Labarina. Sai dai mujallar fim ta tabbatar da cewa Maryam Waziri tana nan da ranta tare da mijinta, inda suke ci gaba da karɓar magani. Idan ba ku manta ba, Maryam Waziri tsohuwar jaruma ce da ta yi shura a shekarun baya a cikin wani shiri mai dogon zango na Labarina. Sai dai bayan shaharar tata ne Allah ya fito mata Sai dai bayan shaharar tata ne ta auri tsohon ɗan ƙwallon Najeriya Tijjani Babangida, wanda yanzu haka suke kwance asibiti tare da shi. Muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah ya tashi kafaɗunsu.